Godiya ta tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad. Mafi alkhairin wanda ya nuna ma al'umma yanda ake tsayar da aikin haji da umra, bal mafi alkhairin wanda ya karantar da mu kowane irin aiki na addini, bal mafi ilimin da ya koya mana hatta rayuwar duniya gaba ɗaya, bal mafi alkhairin wanda ya mana jagoranci a hanyar mu ta koma zuwa ga Allah, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da sahabban shi gwaraza, sojojin Allah, sojojin annabin Allah, da iyalan gidan shi tsarkaka, daɗaɗa, kirkaka kuma gwaraza, da mu gaba ɗaya da falalar Ubangiji da rahama tasa da kyautatawarsa. Ba don muna da aikin bayar rabbal alamin, mukan ɗan ɗafe a cikin jirgin nagartattu ko ma samu hayewa. Malam ya ce idza jawazal insanu jazal mabaharju. Idan al-mukhtar maɗaukaki ya samu shigewa, ƙasashe ma sai ya masa albarka wannan alkhairin. Magana ce mai ƙarfin gaske. ‘Yan uwa masu girma, hutuba tana da sunan hajji yanda sunna ta karantar. To ka san ko wannan ai abu ne mai faɗin gaske. Hudubar minti 30 ko ƙasa da haka ta yi kaɗan ta taɓa maka duk abin da ake buƙata. Sai dai ijazi ne musamman ga masu shirin tafiya, to kas su yi sakaci da karanta littattafan manasik da tambayan malamai, saboda ita ibada sharaɗinta guda uku ne. Farko dai an ce a yi, sai ka samu lasisi an ce ka yi, to Allah ya ce a yi. Dan ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah, kenan ya ce a yi. Dan ya ce wa azzim fil hajji fil nasi litukzala, kenan dalili ɗaya kenan. Na biyu, kai yanda annabinsa ya karantar. Allah bai sare ka ba sai annabin da ya aiko in ka yanda yi. In ka bi son zuciyarka to shikenan sai a barka da kayanka. Na uku, ka yi ba wai dan kana bukatan yabon kowa ba, duk ibada idan Allah kawai. Waɗannan sharuɗa guda uku sai sun tabbata kafin kowace ibada ta sami mahalli da gindin zama a gun Ubangiji. Allah ka samu dace. Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara aya 196, ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, al'aya, ku cika hajji da umra dan Allah. Daga nan wasu malamai ke ce ab, ashe ita umra ma wajiba ce, dan ya gwama ta da hajji wajen umarni, kuma umarni na faɗin ta wajibi. Sai dai a'a, bayani na malamai da aiki yana cewa umra ba za ka ci wajiba ba ce, saboda hadisin Ibn Umar da ya ambaci shika-shikan musulunci biyar, ai bai ambaci umra ba, hajji ya ambata. To sai dai an goya ta ne saboda rabawa kawai. Ɗaya kenan, ita umra ba ta da lokaci ai, duk lokacin da ka samu zaka je kai umra. Hajji kuwa ya faɗa a aya mai lamba 197, ya ce alhajju ashhurun ma'lumatun. Ku ji da kyau, shi fa hajji ana yi ne a watanni sanannu. Waɗannan shi ne malamai ke kira miƙati zamani, miƙati na lokaci. Shawwal, Zulqada wanda muke ciki, da kuma goman farko da ɗoriyan uku a watan Zulhijja, shi ne ashir ma'lumat. Faman farada fihinna alhajj, duk wanda ya farlanta ma kansa aikin hajji a cikinsu, to ya sani fala rafatha, ba batsa, wala fasuqa, ba fasikanci, wala jidala fil Hajj, ba musu. Ka ɗaura ihrami, ka fara labbakawa, ka fara labbaik Allahumma labbaik, tayyib, ba tsaba taka bace. A kullum ma karka yi, balantana lokaci mai daraja mai albarka. Jayayya kan siyasar Najeriya ka baro ta can gida, ka tinkara Allah yanzu nan da kyau, ko musu. To kaga nan nassi ne. Na uku, a cikin Suratul Hajji aya mai lamba 27, Allah ya ce wa azzin fil hajji bin nas wa azzin fil nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Ya kai Annabi Ibrahim, ka tashi ka yi kuwa.
Ka sanar da mutane. Ya ce da shi tashi ka sanar. Wa'azin, ka sanar cikin mutane maza maza su zo ɗaki na su bauta min. Allahu akbar. Ibrahim Khalilur Rahman, babban mutum, ka duba umarni daga Allah akan babban ibada a wuri mai daraja, babban annabi. Shi ke maka abin ba na wasa ba ne. Wa'azin fin nasi bil hajji, idan ka gaya musu ya atuka, za su zo maka rijalan akan kafarsu. Kuma ai mun ga haka din, akwai wanda suka je da kafa, da kafa. Mun yi waye, mun ga wanda suka yi haji da kafa a ƙasar Hausa nan. Wasu a kafan suke tashi su je su makale a Sudan, a Masar, shikenan ba dawowa, khalas, magana ta kare. Allahu akbar. Yau kuwa cikin albarkan Ubangiji, Allahu akbar, ɗauki jakarka, awa 4 kana cikin makwabtaka da haramin Makka, in dai ba jirgin ya bi wata hanya ba ne. Awa 4, abin shekara nawa a baya. Wannan daga Allah falala ce. Allah ka ba mu falalarka. Allah ta'ala ce ka tashi ka yi kuwa, za su zo maka rijalan wala kulli damirin, za su zo maka akan damir. Damir duk dabba mai ɗamammen ciki saboda doguwar tafiya shine damir. Ba ce sayyara ba, babu ita lokacin. Ba a ce ta'ira ba, babu ita lokacin. To hatta safina ba a faɗa jirgin ruwa, tare da akwai na irin lokacinsu. Wala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin, za su zo maka daga wato surkuki mai nisa na duniya. Allahu akbar. Kaga mutum a Makka ya ce maka ya zo daga Eskimo ne, ƙasar Eskimo, fajjin amiq. Ya zo maka daga Caucasus, ya zo maka daga Balkans, wuri mai nisa. Kai za ka samu wani daga Mongolia a ƙasar shi, shi kaɗai ne kawai, tallin tal, jallin jal, ƙwallin ƙwal, min kulli fajjin amik. Malam, in ba Allah ba ke yin wannan? Sai wannan. To kenan kaga muna da nasi kan aikin hajji. Hajji baya wajaba akan wanda ke da bashi ya kasa biya ce zai tafi haji, ko ya ce ya ci bashi. Me yayi zafi shi ko ba wuta ba. Fankan fa yau ana hamma ba abinci kace ka je haji, haji ko hajijiya. Allahul musta'an. Ko ayi karmatsa karmatsa dukiya ta haram, la yajuz. Dole ka yi infaƙin dukiya ta halal. Sannan ka aboci rufqa rifqa ta kirki, ka aboci malamai a tafiyar, saboda karatu ne tsagwagwa tafiyar. Sannan suka ce ka rubuta wasiya, ƙila ba za ka dawo ba, a ba da labarin ka mutu can, khalas, ka bar wasiya. Saboda tafiya hajji na da hukuncin tafiye-tafiye. Na gaya muku lokacin ba zai yiwu ba a kara dukkan nasoshi da muke da su. Bikhtisar, baya ga wannan, al'imamu Muslim ya fidda hadisi, hadisi mai lamba 297. Annabi yana cewa sallallahu alaihi, na yi muku bayanin haji daki-daki ne don ku ɗauki samfurin daga wurina. Aha, a wata ruwaya ƙarara, ku zo ku zo ku ɗauki yanda ake yi daga wurina. Ashe kenan tun daga farkon farawa har ka ƙare, dole karantar an ta maka jagora. Mun tada ra'ayin kowaye. Mun ga masu fita jifa a ranar da ake zaman Mina, sai su fita kafin zawal saboda tsabar son zuciya kawai. Mun ga masu barin filin Arfa kafin rana ta faɗi. Wallahi kar ka ɓata ma kanka lokaci. Mun ga waɗanda suke fitar da alhazai ranar 7 ga Zulhijja da daddare, sai su fidda su, madadin su yi haƙuri sai 8 ga wata ranar tarwiya. Haka annabi ya yi. Kuma ci ka ɗauki samfuri daga wurina. A wallahi akar makalla, ka san motocin ne, wato kuɗi ake nema kenan. Gwargwadon kai su da wuri, gwargwadon samun fasinjoji da wuri, saboda a samu riyalai. Saboda neman kuɗi ka jawo wa hajjin musulmi ta tasgaro, ka zalunce shi wallahi. Amma inda zarura, mutum sabon zuwa ne, in bai tafi ba za a tafi a bashi ya ɓace rikice, shikenan sai ka bi su, laifin na kansu.
Me yasa ba za ku tsara hajjin ku yi shi yadda Annabi ya karantar ba? Me dalilin fitar da alhazai da daddare ran 7 ga wata? Kuma ya ce ku ɗauki yadda ne daga wurina. To waye abin koyin mu kenan misali? Ka ɗauka ka je saboda suna ne kawai a ce maka Alhaji, and so what? Fallahu almusta'an. Alaikum bis sunna fi kulli shay. Yace ku zo ku ɗauki samfuri daga gare ne, ba daga wani ba. Wannan kenan. Na biyu, na gaya muku miƙati iri biyu ne. Akwai miƙati na zamani, watannin nan uku. Akwai almiƙatul makani, miƙati na bigire. Su guda biyar ne cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin ɗan Abbas. Ɗan Abbas ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, manzala sallallahu alaihi shine ya shata mana miƙati wuri kaza kaza kaza, ya ambace su, ya shata, ya haddade, ya ƙayyade, ya ajiye wa mutanen Madina Zulhulaifa. Ku mutanen Madina, Zulhulaifa shine miƙatin ku. Mutanen Madina, Zulhulaifa. Da ka bar Madina, ina tsammani kilomita kamar 3 ko 4, ga masallaci nan. Ƙauyawa suna kiran wurin Abiyaru Ali, wai rijiyar Sayyidina Ali. Wasu Sayyidina Ali ya yi gumurzo yaƙi da aljannu a wurin ne. Shirme ne kawai. Sunan wurin Zulhulaifa shine mafi nisan miƙati daga Makka, sama da kilomita 400. Ya ce kuma na biyu, Annabi ya shata wa mutanen Sham Juhfa, mutanen Yaman Yalamlam, mutanen Najidu gabashin Makka Ƙarnul Manazil. A ƙarin ruwaya ko mutanen Iraq da Khurasan da Iran kenan in suna hajjin, na'am, wato ainihin Zatu Irqin. Su kenan guda biyar: Juhfa, Zulhulaifa, Yalamlam, Qarnul Manazil, Zatu Irqin. Ba inda manzon Allah ya ambaci wani wuri in ba su guda biyar ba. Kuma Annabi ya ce duk wanda zai ɗauki ihrami ta nan zai bi, 'yan garin da wanda ya bi ta wurin. Sai ce amma 'yan Makka su ɗauki ihrami daga garinsu Makka. To sai aka sami mushkila. Ita Jidda fa, tunda duk ko ina nan ake zuwa a sauka a Jidda, Jidda miƙati ce? Sai ra'ayi ya kasu gida uku. Ra'ayi na farko, wanda shine mafi yawan malamai, suka ce a'a, ya lasafta mana su, kun ji ambaci Jidda? Bai ambata ba, saboda haka mu Jidda ba miƙati ba ne. Mafi kyawun magana kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, bai ambaci Jidda ba, amma ga 'yan Jidda su miƙatinsu ne, tunda Jidda Makka ce ai, kamar local government ce a Makka, ko ka ce mantika gari ne a Makka. Amma kai da ka taho daga wata duniya, daga Nigeria, daga wasu ko'ina, Jidda ba miƙati ba ce. Suka ce dalili, muna da nasi ƙarara. Ya kai mai ganin cewa ilimi ilimi, ga ilimin nan, Annabi ya sha ta wuri biyar, bai ambaci Jidda ba, ina ka samu naka? Duk abin da za ka faɗa na a yi dole zama koma bayan nassi ne ƙarara, shine hakikanin ilimi. In wata larura ce, to wani abu ne daban kuma, amma dai ga nassi ƙarara, Jidda ba miƙati ba ce. Suka ce da farko, dukkanin ibada ka tsaya sai yadda aka ce ka yi, shine tauqifiyya. Al'ada kuma kana iya yi. Ɗaya kenan. Na biyu, suka ce waɗannan miƙatoci da Annabi ya ambata gaba ɗaya guda biyar, gaba ɗaya sun kewaye harami ne, su ba ma buƙata a ƙara komai kuma. Ra'ayi na biyu suna cewa eh, mu muna gani Jidda miƙati ce. Ka duba, muna gani, ba hadisi suka faɗa ba. Sai muka ce riƙe ganinka, riƙe iliminka, mafi sanin ilimi ya ƙara ba mu ilimi. Kuma ku tambayi waɗanda suka sani, fasalu ahla zikiri, waɗanda suka sami Annabi ya faɗa, ku tambaye su su ba ku bayani. Amma suna suka ce dalilin da yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya haddada wuraren nan, ai wurare ne na hanya na kan titi. Yanzu kuma ga jirgin sama, na'am, ya za su yi a sama su ɗauki miƙati? Kaji dalilin su kenan. Suka ji naka in suka sauka Jidda su ɗauki miƙati a wurin. Dalilin su ra'ayi na farko, na biyu kenan, da magana da ce kama da haka.
Magana ta uku na cewa eh, sai idan mutum ya taso daga ƙasar da kwata-kwata ba miƙati gaban shi, babu a bayan shi, ba wannan, kamar misali garin Sawakin a Sudan. Bin Baz ya ba da wannan fatawar, amma shi yana da ra'ayin cewa miƙati kwata-kwata ba Jidda ba miƙati ba ce, sai mutumin da ba zai iya bin almuhazat ya gegi. Amma duk ɗan Najeriya yana gegan miƙati. Duk lokacin da ka bar Malam Aminu Kano Airport da awa 3 kana sama, to ka zo miƙati. Ya danganta ga saurin jirgin. Da haka sukan faɗa an zo miƙati. Da haka duk wanda ya zo Jidda su Jidda ba miƙati ba ce. Kuma duk wanda ya wuce miƙatin ƙasar shi ba shi da ihrami, sai ya yanka dabba. Suna kiransa jini na fidda kai daga matsala, fidiya, remedial blood kenan, na magani. Kuma wannan dabbar da ka yanka, ko silin tsoka ba za ka ci ba, sai dai a raba matalakawan Makka, li ya zuƙa wa bala amrihi. Saboda haka wannan shi ne abin da ya kamata. Amma duk mutumin da ya taso daga misali Nigeria, kuma lokaci ya riga ya ƙure, matsala ce ta lokaci. In ka ce kana son ka je Madina, to wani lokaci abin ba zai yiwu ba, an rufe Madina din. To ne za ka yi? Ba ka da mafita sai Jidda din. To na akwai hanya guda huɗu, su ne ma dama dama. Tun daga gida ka ɗaura ihrami daga airport, misali daga Makiya, Malam Aminu Kano Airport misali, ka ɗaura ihraminka, suna cewa an zo, ka yi talbiya nan take. Mafita ta farko kin dan ka guje ma shiga Jidda. Kana shiga Jidda, to ka wuce miƙatin Juhfa na ƙasar ku. Ko kuma akwai yalwan lokaci, shikenan, kar ka damu, sanarwa da suka yi a jirgi bata shafe ka ba. Da ka sauka Jidda, wuce Madina kawai. Zaɓi na biyu. Ko kuma ba ma za ka ɗaura ba, na'am, amma ka yi wanka tun daga gida, tun da ka san awa 4 ne. Ana zuwa daidai miƙatin Juhfa, ka yi talbiya, labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhajj, in tamattu'i za ka yi, ko labbaika hajjan wa umra kirani, ko labbaika hajjan ifradi. An dai zo wurin, ka yi talbiya, amma baka sa tufa ba, don kar ka wuce. In yaso in ka sauka Jidda ka sa kaya, ai dai ka tsira ai. Zaɓi na uku kenan. Na huɗu, ka je Jiddan ka yi ihrami kuma ka ba da jini. To me yafi dacewa ne? Ka bi sunna mana. Wannan a taƙaice kenan, a taƙaice kenan game da ainihin wannan ibada mai daraja mai albarka. Kuma kun sani za a fita ne ranar 8, game da na faɗa, ga watan Zulhijja, ranar Tarwiya, a nufi ainihin filin Arfa. A nan ne wani malami ke cewa: ya rahilina ila Mina bi fu'adi, hayyajtumu yawmar rahili fu'adi, sirtum wa sara dalilukum ya wahshati, wa shauqu aqlaqani bi sautil hadi, man nala min Arafatin nazrata sa'atin nala surura wa nala kulla muradi. Yace ya masu zuwa Mina, an ce ya taso daga Yaman ne zai je aikin haji, sai gamu da ciwo, sai fara kuka. Yace wayyo, na so da ni za a yi. Yace amma in kun tafi, har yake cewa kuma ga yasa gun Annabi. Malamai sun caccaki wannan magana, babu inda ake da wannan a shari'a. Mutum ce da kai da Allah ha gaida manzon Allah, to me za a ce da manzon Allah? In ce mishi me? Alhaji Dauda ya ce a gaishe ya Rasulullah? A'udhu billah. Babu wannan a shari'ar musulunci. To shi mutumin ya faɗa, amma yake cewa man nala min Arafati nazarata sa'atin nala surura wa nala kulla muradi ko munadi. Shi ma na dan soke shi a wurin. Yana ƙara rubuta baitocin ya rasu. Shine baitin ya yaɗu a duniya. Wasu malamai sun yi intiqadin baitu, suka ce wuri kaza ya ci karo da aqida, amma yana shauki ne, kamar baitocin Ali Aqil ne da yayi lokacin zuwa aikin haji. Ƴan uwa masu daraja, hajji kenan, hajji mabruri ba shi da sakamako in ba aljanna ba. Wanda ya hajji nagartaccen hajji zai dawo wallahi kamar ran da aka haife shi, babu zulmi gare shi. Allah ya karɓa ma alhazan mu hajjin su, ya sa su yi lafiya, ya dawo mana da su lafiya. Mu da muke gida, Allah ka sa mu yi ibada yadda ta kamata. Kar ku manta ga kuma sallah nan ta karato, A kiyaye idan lokaci yayi, dokoki na nan, la'alla khutuba ta gaba aji bayani akan haka. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din ya rabbal alamin. Allahumma nas'aluka imanan sadiqa wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a ya arhamar rahimin. Allahumma munna alaina bil hidayah. Allahumma walli alaina khiyarana wa la tuwalli alaina ya rabbal alamin. نسألك يا رب العالمين أن تولي أمورنا لخيار عبادك لا الشرار. فالسياسة أقبلت بكل موجاتها وفتنها، فينبغي لكل عاقل أن يتريث ويتعقل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.